Jama'a, assalamu alaikum. Ina so ne amfani da wani dama na tsaya a kan protocol da aka establish. Na farko, ina so na yi bayani akan yadda ake accessing basussuka daga bankin manoma. Na farko, mutum yana iya accessing bashi daga bankin manoma ta hanya biyu: a ɗaiɗaiku ko a kamfani. A ɗaiɗaiku shi ne mutum zai iya zuwa banki ya buɗe account da banki, ya yi ajiya ta wani ɗan lokaci. Idan ya ajiyar wannan, ita za ta buɗe hanyar sanin waye wannan mutum. A wurin mu, abin da muke sanin mutum shine mun san capacity ɗinsa, saboda kowa a nan akwai abin da zai iya alkintawa, akwai abin da ba zai iya alkintawa ba. Alal misali, idan ka bar 100,000, zan iya aiki na ci riba na biya ba tare da na masu ba. Akwai waɗanda idan ka ba su 100,000, dama ba su taɓa ganin ta ba, kamar yadda aka faɗa a baya. Domin ba su taɓa ganin ta ba, idan ka ba su za su je shiga su yi wata sharholiya da ba ita aka sa ba. Sa'an nan akwai ɗaiɗaikun ƙungiyoyi da kamfanonuwa da su ma suna iya accessing basussukan mu. Za su zo su same mu da registration nasu da sauran wasu abubuwa. Akwai wasu abubuwan da ba za mu faɗe su ba saboda ƙurewar lokaci, amma duk lokacin da aka zo aka same mu a banki, muna nan muna da tebur da zai aiwatar da waɗannan abubuwa. Amma da nake yawan yawan mutanen da ke nan wurin ɗaiɗaiku ne, zan so da ba da ƙarfi na akan hulɗa da banki da mutum ɗaya. A mutum zai zo, kamar yadda na faɗi da farko, zai zo banki ya nuna yana buƙatar bashi ne, ya nema ya buɗe account. Zai zo da wasu abubuwa da ake buƙata, kamar abubuwan da muke kira KYC, know your customer. Za a zo da bill ɗin ruwa da sauran wasu abubuwa da za su yi identify mutum. To idan aka zo da su za a tattara a buɗe. Sa'annan muna da basussuka nau'i kala-kala daban-daban. Akwai bashin da ake bawa mutum ɗaya, akwai bashin da ake bawa a ƙungiyoyi. Na mutum ɗayan nan shi ma ya kasu kashi-kashi. Akan bawa mutum daga ₦1 zuwa ₦250,000. Wannan shi ne iya adadin abin da za a bayar mutum. Sa'annan akwai wani special loan da ake bayarwa wanda ya tashi daga ₦250,000 da ₦1 zuwa ₦1 miliyan, wanda ba ka buƙatar kowane irin collateral. Abin da ake buƙata, za ka ajiye kaso 20 daga cikin 100 na abin da kake buƙata. Baya ga haka, za ka zo ka ce wa banki ga littafin abin da kai niyya za ka aiwatar. Alal misali, kana neman kiwon kaji ne ko kana neman noman shanu ne, za ka zo da shi a rubuce da rubutaccen bayani: ga yadda na shirya na tsara zan aiwatar da wannan noma, kuma in Allah ya na aiwatar zan ci riba. To wannan za ka zo da kai da jami'in banki, za mu zauna mu study. Idan muka duba in abin da za a ci nasara, za mu baka shawarwari. Inda muka ga akwai tasgaro a ciki, za mu gaya ma wannan abu ya dace ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Idan ka yi waɗannan abubuwan za a ci nasara. To a lokacin wannan za mu iya baka bashi wannan. Sa'annan akwai bashi da muke bayarwa waɗanda muke kira collaboration. Za ka zo ne, kamar alal misali Islamic Forum za ta zo ta samu banki ta ce, ina da kuɗi kaza, ina so ku ɗauki kuɗin nan ku ba mutane. Idan kuka ba su, ku zama managers na kuɗin nan. Muna so ku karɓe shi ne da ruwa ko ba ruwa. Idan Islamic Forum ta ba mu wannan kuɗi, za mu je mu aiwatar kamar yadda ta faɗa. Shi ma muna da tsarurruka kala-kala. Akwai wanda za su ce, to muna da ₦10, kuma ku kawo ₦10, mu haɗa mu nemo manoman nan gaba ɗaya wanda su Islamic Forum su za su zaɓa, mu je mu kai. Idan suka kawo, ba za mu fita daga cikin harabar abin da Islamic Forum ta gama da shi, za mu tsaya iya waɗannan manoma za mu ba su. Sa'an nan akwai wanda za su ce, a'a, ba ma so ku kawo ko kobo naku, iya adadin kuɗinmu da muka ba ku shi muke so ku ba wa waɗannan mutane. Idan kuka ba su, sa'an nan a karɓo su. Idan aka karɓo su, in muka an ci gaba, za mu ƙara riɓanya kuɗin wannan a ƙara ba wasu. Sa'an nan akwai waɗanda kuma za a zo a ce, ok, shi abin da muke so ku yi shi ne ku zamanto ku za ku yi funding, za ku yi managing fund ɗin wannan kuɗin nan namu ba ku. Muna so ku ba wa mutane a gari kaza da kaza da kaza waɗanda suke noman kaji ko kuma suke kiwon awaki ko suke kiwon shanu, ku ba su waɗannan abubuwa. To wannan shi za mu aiwatar. Baya ga waɗannan, akwai sauran abubuwa da muke samu. Akwai agencies da suke zuwa daga Turai da sauran wasu abubuwa, sukan zo da kuɗi su ce a nemo mata ko a nemo mutane wanda shekarunsu ba su gaza daga shekara 25 zuwa shekara 40 ba, wanda aka san su za su aiwatar da kuɗin nan da ƙarfinsu da jikinsu. Za a yi training nasu. Idan aka yi training nasu, Za su zo su ce, to shi kenan, waɗannan mutanen a basu daga ₦1 zuwa kaza. Idan aka ba su, su za su aiwatar da wannan kuɗi. A lokacin da za su ce, to idan mutanen sun biya wannan kuɗi, ku karɓa, idan ba su biya ba, ga kuɗi a wurin mu, ku ajiye, idan har kuɗin nan ya kasa dawowa, ku ɗauka daga cikin wannan kuɗin. To amma gaskiya wannan a yanzu ba a samu. Ga shekarun baya na sani a 1993 mun yi wannan a daga Sumaila, Doguwa, a Falgore, duk sauran wannan da muka mun yi an jona a Ford Foundation, sun kawo kuɗi, suka kawo naira miliyan 15 ta wannan lokacin aka ba wa manoman wannan. Suka kawo naira miliyan 20 suka ajiye a cikin abin da ake kira commercial bank. Suka ce duk lokacin da muka je wurin mutum muka ce ibada wani kuɗi bai bayar ba, mu dawo mu zo mu rubuta takarda mu gaya musu wane da wane da wane da wane ba su biya ba, kuma dalilin da ya sa ba su biya ba gashi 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 gashi. Za mu tura musu, su kuma za su duba su ta yin wani abun, za su sa hannu su ba mu, su ce commercial bank nan su ba mu wannan money equivalent na wannan kuɗi. Aka samu aka yi wannan harka, aka rabu lafiya. To akwai irin waɗannan abubuwa da yawa suna nan da dama, kamar Anchor Borrowers Program da ake faɗa a nan. Mu muka fara Anchor Borrowers Program, amma kamar yadda masu takarda na gaba suka faɗa, ni ma ba zan shiga abu ba. Akwai abubuwan da ba a faɗa a irin nan, amma in aka zo stakeholders forum, a nan za mu kalli junanmu mu gaya kowa gaskiya, saboda mun sani in duk wanda yake bibiyar Anchor Borrowers Program, akwai abin da ya faru. Bank of Agriculture an cire ta daga cikin Anchor Borrowers Program saboda wasu dalilai wanda suna ɗaya daga cikin dalilan da zan faɗa ba, amma idan muka je stakeholders forum meeting za mu faɗa, za mu gaya kan, saboda kamar yadda yake faɗa, mai girma sarkin Sokoto da yake magana, Allah kuka ne kawai bai ba. Duk inda yake faɗa babu inda ba sa kafa ta ba. Duk inda yake magana daga Bakolori irrigation project duka, duk wannan irrigation dams ɗin babu inda ban je ba. Akwai abubuwa da yawa wanda shi kansa bai faɗa ba. Bari in baku misali. In ka je Bakolori irrigation project, shi ya sani, na sani, da daga Najeriya ba a zuwa wani ƙasar waje hutu, Kololi ake zuwa a nan Talata Mafara, a je wurin wannan inda ƙasar Turai haka yake. Amma yanzu ka sai kai kuka. A cikin irrigation project na Bakolori, mai girma zai iya tabbatar muku cewa akwai wurin da ake akwai turbines da ake generating wuta, wanda wurin tutar da ake za ta iya bawa gaba ɗaya entire Zamfara State wuta. Amma yanzu abin ya zama tarihi, ba a yi. So irin waɗannan abubuwa akwai su da yawa. Ba wai muna faɗa ne domin mu incite mutane su going against gwamnati, a'a, muna faɗa ne saboda abubuwan suna na a ƙasa. Muna kuma fata da roƙon Allah ya ba mu ikon mu aikata su, mu juya su, mu maida su kamar yadda aka shirya yin su. Na ga mai shugaban taro yana cewa lokaci yayi, to zan tsaya a nan. Assalamu alaikum.